Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 36. A ranar Jummalo da ciwon kai ta tashi, don har sai da ta sha Panadol saboda ciwon da take ji, sai bikin bai mata armashi ba yadda ta so. Don ko gab da ɗaurin aure sai da anti ta tilasta mata ta yi wanka, aka yi mata kwalliya. Kwance ta yi kan kujera tana ta danna wayarta. Anti ce take ta kiran kaftin da ya gaya mata jirgin su zai sauka nan da awa ɗaya kafin ɗaurin aure. Don in har ya niyyar zuwa zai iya samun ɗaurin auren. Anti, na gaji, ba zan iya zuwa ba. Ya furta tare da sakin ajiyar zuciyar da ya tabbatar da gajiyarsa. I know, kaftin, amma don Allah ka zo, sai ku koma da Daddy tun da Kaduna za ku wuce. Anya bana tunanin zan iya zuwa, ya ce mata, wanda hakan ya sanya jikinta. To shikenan, ba zan maka dole ba dan ka gaji sosai anti, amma wataƙila in zo ɗin dai. A haka suka ƙara rabuwa, jikinta duwa sanye. Amma kuma sai zuciyarta ta ƙarfafa mata zai zo ɗin. Don da za a yi waina, ita ta tsaya tsayin daka ta yi yadda za ta tashi ta kyau sosai. Ko da aka zo yin miya, tumaturi ta ɗiba ta yi wa kaftin miya a cikin ɗakin ta, sanin yana son waina da miya sosai. Duk da gajiyar da ya yi, haka ya daure ya shigo Zaria. Kaftin yana sanye da kayan sojoji ne, sun yi masa kyau sosai, sai kuma uban gilas da ya sanya wanda ya ƙara masa kyau da girma, don ko ba mai laifi ba, yadda ya gan shi ne ya tsare gida dole ya firgita. Yana zuwa ƙofar gidan ana gab da fara shirin ɗaurawa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kaftin yana zuwa ƙofar gidan ana gab da fara shirin ɗaura auren, don har an fara magana a lasifika. Dadi ne da Baba Sa'idu suka hango shi, hannu suka ya fito shi da shi ya taho gurin su. Mutane sai matsa ake har ya shiga ya zauna. Da kyau, ka kyauta da ka samu ka zo auren yar uwarka, Allah ya maka albarka. Amin, ya amsa yana gaishe da Baba Ɗanlami da Baba Sa'idu. Dadi ne zai ɗaura auren, bayan an gama bayani aka miƙa masa lasifikar. Babu ɓata lokaci aka yi ɗaurin auren kamar yadda shari'ar musulunci ta tanadar da ƙa'idojinta. Ana gama guri ya kace mai da hayaniya sosai, musamman da aka fara kawo abinci. Gani yadda gurin ya kace mai, kaftin ya matsa gefe. Dadi, Baba Ɗanlami da Baba Sa'idu sun shige cikin hayaniya ana ta yi musu fatan alkhairi na bikin. Aliyu gefe ya samu ya tsaya saboda hayaniyar kansa ya fara sarawa. Wayarsa ya ciro ganin kiran anti, murmushi dan ya san ƙorafi za ta yi masa. Sai da wayar ta katse sannan ya kira, ganin haka anti ta ɗauka da sauri. Kaftin, yanzu baka samu damar zuwa bikin ba? Ta furta cikin damuwa. An taso ya fara ganin yadda Jummalo ta koma ɗakinta. Dariya ya ce, na gaji ne anti, ki tambayi abin da Hanifa take so sai ne mata, tunda kin ce Daddy ya yi komai na kayan ɗaki. To shikenan, amma na so ka zo. Dariya sannan ya ce, tunda kin matsu, nan da minti 2 dole zan bayyana a gabanki. Dariya ita ma ta ce, baka zo ba fa har da tsokana kaftin, amma kuma kai kai misin ai. Ina ƙofar gida na samu ɗaurin auren, ya furta mata da muryar da ya sa ta yarda. Yau ɗan albarka, aiko kai maza ka shigo. Ka ina akwai hayaniya da kuma mata. Ki ciwo Hanifa ta fito, sannan ke ma ki fito mu gaisa, yanzu zan kira momi. Jin abin da ya ce sai ta ce, don Allah ka shigo. Kamar na san zaka zo kaftin. Ne maka mutuniyar miyar ta yi daɗi sosai. Ki sanya mini a kula, zan tafi Kaduna da ita zan tafi, za ta taimaka min tunda ba kowa a gida. Zan sanya maka, amma don Allah ka shigo yanzu ka ci. Ta furta cikin muryar roƙo. Aliyu baya son ya shiga ai ta nuna shi ga mijin Jummalo, dan ya san zuwa yanzu ta yi abin magana. Ya bikin ma duk kunya yake ji. Jin ya shiru ta ce, za ka shigo ne? Anta, akwai taro, ɗakin ki a cike yake. Ko su ɗakin samarin na san a cike yake. Babu kuwa fa a ɗakina, na san za ka zo, ko mutane da yawa ban yarda sun shigo ba, har tsiya suke ta min. Daga yarinyar ƙawata da ta zo biki ba ta jin daɗi, kuma na san shiga ciki za ta yi. Ɗakin yana nan yadda ka san shi. Cikin takaici ce, waccan shashasha tana can tana raba mini abin kunya ko a cikin mutane, kuma kika barta take ta yi wa mutane dabbanci da hauka ko? Ya mata tambayar kamar ya bata tsaranta. Dariya ta dan ta san dama saboda ita baya son ya shigo. Zan ɗaura ta ne Aliyu, abin da ya sanya na ce ba zan shigo ba kenan fa. Na sani ai da wuya in tana nan, saboda na ji lokacin da Zainab za ta fita kamar fa ta bi su. Mahaukaciya kawai. Ai sai ta je ta hauka, bai dame ni ba, Allah ya sa ma ta ɓace kara ganta. Kai, wannan mugun addu'a to ba amin ba. Tsaki ya ja bai ce komai ba dai, ka shigo har ka gama ba su da ba ma. Da furta cikin muryar roƙo. Bari dai na shigo tun da kin naci, ya ce, wanda ya sanya ta yi dariyar jin daɗi. To sai ka shigo, ta ce tare da kashe wayar tana dariya. Ta yi masa ƙarya hakan ta gani ko zai gane, duk da kamar wuya. Aliyu cikin ɓacin rai ya sallama a ƙofar gidan ya shiga, mutane suka fara murna suna ga kaftin. Gaisa da matan gidan yake, musamman tsaffin family ɗin. Sannan momi ta fito suka gaisa. Jamalo tana kwance tana danna wayarta, kamar a mafarki ta ji ana ga kaftin. Da sauri ta ƙara saurarawa don ta gaskata, amma ta ji zai zo. Amma kuma ai ta ji anti ta ce ba zai samu damar zuwa bikin ba.
Ranta ne ya ɓaci, zuciyarta ta yi baƙi. Shikenan, yanzu wannan jarababban yara zai takura min, ta furta tare da koma ta ci gaba da abin da take zuciyarta a kwantace. Anti ce ta lura da yanayin da ta shiga, bata ce mata komai ba sai ta fita daga cikin ɗakin. Daidai lokacin da kaftin ya sallama ya shigo. Yana shigowa ta zabga tsaki, amma sai cikin ikon Allah bai ji ba. Soja mazan fama, anti ta furta fuskar ta cike da murmushi. Dariya ya tare da ƙarasa ciki bayan ta bashi hanya. Anti, baki san gaje da nake ciki ba ne, da kin yi mana afuwa na wuce Kaduna. Yanzu da ka shigo ai zumunci, anti ta ce tare da aje masa zoɓo da ruwa. Da sauri ya ɗauki ruwa, sai dai shanye, sannan ya ɗan jiya da daidai. Bari na kawo abinci, ta ce tare da miƙewa. Oke, ya furta yana kallon ɗakin da yake ta faman ƙamshi. A hankali idanunsa suka sauka kan ƙafafun Jummalo ta miƙar da su kan kujera. Da sauri ya bi lallen da idanu ganin yadda ya kyau, sannan kafar ita kanta ta ɗauke shi. Tuna da haramun ne kuma sai ya fara tawuzi ba tare da ya kalli fuskar yarinyar ba, ya mayar da hankalinsa kan wayarsa. Amma har zuwa lokacin yana tunanin kafar. Jummalo ko tana zaune duk da kanta ba shi a saitin fuskarsa, amma ba ta yi ƙoƙarin kallonsa ba, don har yanzu a cikin zuciyarta tsanar sananan. Ta tashi zaune za ta fice daidai lokacin da anti ta ƙara kin tashi? Anti ta ce don hankalinsa ya kai kanta. Eh. Magana da ta yi sai ya ɗago idanunsa ya kalle ta. Tana da anti ta ce masa akwai ‘yar ƙawarta da ba ta jin daɗi a ɗakin, sai ya tabbatar da ita ce. A ransa ya yaba da kyawunta, amma bai yi wani dogon tunani ba, ya ci gaba da danna wayarsa. Yau gaskiya yana jin zan iya cinye duka wainar bikin nan, ya furta yana gyara hannun rigarsa. Yunwa da kake ji ya sanya ka tunanin haka, amma kana ƙoshi za ka da daidai, barantana waina da saurin ginsa. Bai ce komai ba, ya ɗauki cokali zai kai bakinsa. An ta ganin sun share juna, kaftin dai ta tabbatar bai gane ta ba ne, sannan ta gaya masa bata nan. Amma Jummalo ta san iskanci ne, ganin ta miƙe za ta fice ba tare da ta kalli inda yake ba, sai ta ce, ina za ki je Safiya, mijinki ya dawo daga tafiya baki gaida shi ba. Tsayawa ta tana gungune, kaftin kwa da sauri ya ɗago jin an ce mijinta, kuma ya san babu namiji a cikin ɗakin sai shi kaɗai. Da fari da ta ce Safiya bai gane ba, don shi in kashe shi zai ya manta sunan da Safiya. Amma miji da aka faɗa da sauri ya zuba mata idanu cikin zallar mamaki. Jummalo ce wannan? Ya yi tambayar da bai san maganar ciki ta fito fili ba. Jummalo cikin tsiwa ta watsa masa harara ganin yadda ya ƙura mata idanu ta ce, eh, ni ce. Sai ka tabbatar da kai ba ƙaramin mugu ba ne saboda yadda na canza, ka san tafiyar ka yi min daɗi. Magana da ta yi shanye mamakin da ya ji na canzawarta, kallon ta yi duk daga sama ko har ƙasa cikin tsananin mamaki, sai kuma ya ɗauki kansa bayan ya watsa mata mugun kallo. Eh lallai na yadda tafiyar da nai ya baki dama kin saka takin wala, amma ina miki albishir na dawo, za a ɗora daga inda aka tsaya, dan duk wannan canjin da kika samu ina sanya kin koma tamkar busasshiyar ƙadangariya. Sai na ga wanda zai koma gidanka da har zaka min wannan farcin, dan na rantse ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan koma ba. Dariya ya kawai, da na fi kowa farin ciki, shashashar banza kawai, ya furta yana watsa mata kallo. Ni ba shasha. Safiya, kina da hankali mijin naki zaki zaga? Anta ta furta, don tunda suka fara take tankar ta ji kanta ya fara juya. Ita da take tunanin zai murna komai ya wuce, amma sai ta ga babu alamun haka. Marin da Aliyu ya kai mata ya ce, anti, bar ta ne maganinta, kin san ta saba da duka, dole sai na taɓa jikinta tun da na dawo. Ganin haka sai ta kauce tana watsa mishi mugun harara. Ai yanzu na daina yadda ka dake ni, ta furta mishi a gatsale. Kaftin sai ya manta inda suke ya kanta tamkar zaki. Talatin da anti ta yi sanya shi fasa kai mata haurin da ya niyya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaftin, ba za dai ku canza ba? Ta yi tambayar cikin jin haushinsa don ta fi ganin laifinsa da yake biye mata. Ba kya jin abin da take cewa ne anti? Daga dawowata daga tafiya 4 months sai kuma na zo na samu rashin kunya. Yadda ya maganar a fusace sai anti ta kalle shi ta ce, yi haƙuri, ke Jummalo ba mijinki ba ne ba, ba shi haƙuri. Kallon irin Allah ya kyauta ta yi masa tare da juya za ta fice. Ganin haka ya jawo ta ta baya har ɗan kwalinta na faɗuwa, gashin ta ya bayyana, amma ko kallon gashin bai ba ya ce, ba haƙuri ba har duka za ta yi, don wallahi ba zai yi ina ciyar da ƙatuwa ba amma ta kasa mini ladabi, san ba ni da haƙurin da zan iya ɗaukar wannan. Ya ƙarashe maganar yana ƙoƙarin kwance belt, ganin fuskarta ta nuna alamun ko kashe ta zai ba za ta yi ba. Kamar yadda belt ɗinka duk bai zafin haka ba, ke Safiya ba shi haƙuri. Ba zan bayar ba, ya kashe nan, ta furta fuskarta babu alamun tsoro. An ta zara idanu da ta yi cikin mamaki, ya ce kika fara rashin kunya har ni ban isa na sanya kiki ba? Kuka ta saka, ganin laifinta anti take gani. Ni fa babu ruwana da shi, inda hali ko inuwarsa ba na son gani. Da ma ya sani bai dawo ba ya tabbata a can. Oke, haka kika ce, bari na baki tsarabar dawowa ta. Ganin da gaske dukanta zai, sai ta shiga tsakani. Baka da hankali, a gidan taron zaka buge ta, sannan ka ƙara soja taban cewar dukan mata suke yi, sannan momi kana tunanin za ta ji daɗi? Anti, duk macen da ta yi rashin kunya.
Ba duka ba, kamata ya yanke mata bakin rashin kunyar ma. To sai ka zo ka yanki nawan, Jummalo ta furta, ai ya kanta gadan-gadan. Kaftin, please ka zo ka tafi, sai ka ci abincin a hanya, anti ta furta ganin za su sanya mata ciwon kai. Saboda me? Kin san takura kaina da ne na zo bikin nan, amma kike korata? To babu inda zani sai na gama hidimar bikin. Ni bari na bar maka ɗakin ka cinye, don in har kana ciki na gama shiga cikinsa har abada, ta ƙarashe magana cikin gatsali. Anti dai bata san yadda aka yi ba, sai ganin ta aka yi a ƙasa ta faɗi. Haba Aliyu, wannan zalunci ne, anti ta furta ganin yadda ta saka kuka. Bakin rashin kunya ne magani. Koma ya zauna hankalinsa kwanci. Anti, wannan wainar ta yi daɗi fa, ya ce tamkar babu abin da ya yi. Jummalo bata kula anti ba da ta taimaka mata ta miƙe tana faɗin, ki je gurin hidimar bikin Safiya. Ta ƙarshe magana tana tura ta, don in ba fita ta yi ba za su haukata ta. Ita kwa Jummalo faɗi take, Allah ya isa mugun azzalumi, da ma ka yi hatsari. Ganin ya nufo ta sai kawai ta ruga, anti ce ta riƙe rigarsa ganin da gaske binta zai yi. Kaftin, ka nutsu, binta ta gudu a gidan taron bikin zaka yi? Ta furta masa wanda ya sanya shi tsayawa yana kallon ta. Ba iya binta da gudu zan yi ba anti, bol zan ringa yi da ita har sai ta yi da na sanin abin da ta gaya mini. Ya salam, anti ta furta ganin yadda yake huci. Koma ya zauna, wainan ma dai ta fita a ransa. Yarinya na ta raina ni, amma zan yi maganinta. In har ta dawo sai ne gunduwa gunduwa da namanta. Allah ma ya sanya ta ce ba za ta koma ba, daɗi ya amince na huta da ƙaya. Dariya anti ta yi masa tare da zama a gefensa, amma ka san addu'ar ka ba za ta karɓa ba ko? Fatan da kike mini kenan, ya ce mata yana kallon ta. A ina dai duba abin da zai yi ne, ko Ubangiji yana karɓar addu'a da aka san za ta karɓi ne. Ka san dai a lokacin da Safiya bata dace da auren ka ba daɗi ya haɗa ku, barantana yanzu da kowa yake tunanin auren ku zai zama alkhairi. Dariyar ta kai ce ya ce, au, alkhairi suke hange a cikin auren? Eh mana, baka ganin canjin da ta samu? Safiya ta koma tamkar yar hamshakin mai kuɗi, kuma jiya ina jin ta za ta karɓi lambar waya Hanifa, da kanta ta danna lambobi ta yi 7. Ya ce yana kallon gefe kamar ba zai tanka ba, sai kuma ya ce, anti, wannan shine canjin da kike tunanin ta samu da zai iya gyara auren mu? Sosai kuwa, saboda in har ta ɗauki wani lokacin sai ta dawo abin da baka tsammani. Kin san irin matar da nake so kuwa? Ya furta yana gyara zama, sai kuma ya ce, ko da yake bai kamata ne miki tambayar ba, dan kin fi kowa sani na da kuma mata auren da nake so. Anti, you know this girl is very obnoxious and illiterate, kuma it is very obvious to you. Ba zan taɓa son ta ba, kamar yadda ba za ta taɓa canzawa ba. Za ta canza in har ka so haka. Sannan Aliyu, ka sha gaya mini kana son auren mace ƙarama. Baka tunanin Safi ita ce yarinya ƙarama da kake ta addu'ar Allah ya baka? God forbid, aunty, that girl will never be wacce nake tashi tsakar dare ina addu'ar Allah ya bani ita. Aliyu, Safiya mace ce, in har you will give her your time and change her. Dariya yayi, sai yanzu ya gane dalilin da yasa take son ya zo din ashe. Change her like? Ko kina tunanin yarinyar nan za ta yi hankali ne wai? Even though canjin jikinta I was shocked, amma Jummalo will never change. Ni kuma ina tunanin haka. Ta furta, sai kuma wata dabara ta faɗo mata. Canjin da ke hangen mata ba dole sai ka zauna da ita ba. I'm just looking for a way out to you. Ka san abin da na tunani? A'a, ya ce mata yana gyara zama. Kar ka manta, Safiya tana son soja. Ko yadda da aurenka da tai duk saboda tai soja ne. Why not ka yi amfani da wannan hanyar ka shiga cikin rayuwarta, ka kawo mata canji a rayuwarta, ka koya mata duk wani training na soja in har tana da rabon yin soja. Kaga sai kawai ka tura ta soja, kai kuma ka samu matar da kake so ka aura. That's what I have been doing. Kina ganin in ba don wannan tunanin nake ba? Aunty, I have sent that girl away into my house. Kuma duk saboda hakan na ɗaukar mata tutorial har take numfashi a gidana. Na sani, amma a nan ina nufin ka shiga cikin rayuwarta, ka ja Safiya a jiki, ka nuna ka fi son kowa na son ta zama aikin soja. Safiya za ta shaƙu da kai, kuma dalilin haka za ta baka muhimmanci a rayuwa. Kai kuma in har ka koya mata abubuwa a rayuwarta, sai ka sa ta a soja, ka yi aurenka, kaga ka samu hanyar rayuwa da ita hankali kwanci. What a ridiculous idea! Ya furta yana dariya, kana ya ɗora da cewa, ni na ɓata lokaci na ringa koya mata training na soja? Anti, ko karatun da na koya mata dan na ci zalunta ne, amma ba da intention na koya mata ba. Besides ma kina shawarar na shiga cikin rayuwarta, nan mara kunya yarinyar? Ashe ko za ta rasa haƙoranta ga baki ɗaya, don na rantse sai na gaggabje mata su. Dariya anti ta yi ganin yadda ya harzuka. Aliyu, ka sauko please. Ba cewa ne ka je ka yi kisa ba. You almost to see that, aunty. Don in har zaki ce na shiga cikin rayuwarta, wata rana zaki zo ya ga gawarta. Saboda tana min rashin kunya zan sanya bindiga na ɗauke ta. Dariya ya bata ganin har da nuna mata yadda zai harbe ta. Aliyu, kai tunani sosai, shawara ta mai kyau ne.
Kuma in har ka amince, zan yi wa Safiya bayani da kuma shawo kanta. Ka san yadda take son soja kuwa? Ina ganin ba zan samu matsala ba. No, don't talk to her. It is not gonna work, ya ce tare da miƙewa. To ina za ka ga gama cin abincin mana? Ta ce ganin ya miƙe. Don Allah ki sanya mini a kula kawai, ya ce mata ran ɓaci. Ok, amma don Allah kai tunanin shawarar da na baka. In har ka bi ta za a samu mafita. It is not workable, kawai mu bar maganar. Kai tunani a kai, ta furta tare da fita don ta kira Hanifa. Hanifa ta yi murna sosai da sosai a lokacin da ya bata zaɓin abin da zai siya mata. Da ta ce masa motar, sai murmushi ya ce, insha Allah za a kawo miki har gidan mijinki. Na gode, ta furta cikin tsananin farin ciki. A lokacin da kyautar motar da ya yi mata ta faso, mami ta yi murna sosai ganin yadda mutane suke ta sa mishi albarka. Don hatta Baba Sa'idu sai ya ji daɗi sosai, kuma ya wanke masa jin haushin da yake ji na rashin aurenta. Mufida tamkar za ta yi kuka, ba kyautar da take tunani ba ta kasance a cikin gidan mamallakin kyautar. A ranar Daɗi da Aliyu suka koma, mami kuma sai an gama biki an kai ta gidansa da yayi, sai bayan biki zai tafi da ita. Jamalo kamar kar bikin ya kare haka ta ringa ji. Tunda aka kai amarya aka dawowa shekarun bikin aka yi mata danki, wasu suka fara watsewa. Sai ranta ya baki domin tunda kaftin ya ta ji zuciyarta ta kuntata, ta saka ranta ba za ta koma ba. A ranar da su momi za su koma Kaduna, babu yadda ba su da ita ba, amma sai ta buga kafa cewar bayan za ta dawo ba. Anti ta yi juyin duniya amma ta ƙi. Daga ƙarshe sai ta sanya musu kuka. Mami ta fahimci duk dawowar Aliyu ya sanya ta ƙi komawar. Safi, ki tashi ki shirya ku ce, insha Allah kafin ku tafi zan zo. Ba zan bi su ba. Sannan ba zan koma Abuja ba domin na da babu wanda zai yi mini dole. Ta furta tana hawaye. Mami dariya ta ce, tunda ba ta son koma ki ƙyale ta ta ƙara kwana 2. Aliyu ya zo ya ɗauke ta in ana gab da za su tafi. Ai haka? Anti ta furta tana mamakin kafiyarta. Ki bar ta kawai, cewar momi. Hankalinta ya kwanta ganin sun tafi ba tare ta damu da faɗin kafiyar da ta yi ba wanda anti take ta yi mata. Kwance ta yi tana kallon TikTok don yanzu ta san kan waya sosai. Zamanta da solo ba ƙaramin karuwa ta yi ba. Da su momi suka yi Dadi ya cika da mamaki ganin baba ita. Ina Safiya, ko tana waje ne? Dadi ya barta yana kallon momi. Dariya momi ta tare da zama tana kallon sa. Sam ta ƙi dawowa fa, tana son yin rigima. Sai na ce kawai ta barta, shi Aliyu ya je ya ɗauke ta in za su koma. Kai, Safiya na da rigima. Aliyu ya gaya mini jibi za su koma fa. To ai ya biya ya ɗauko ta, duk da na ji tana ta faɗin ba za ta koma ba. Da na huta ni kaina na ji daɗi, cewar Aliyu yana fatan kar ta dawo. Ai duk sai dai ku yi haƙuri, gobe za ka je ka daidaita, sai ta ƙara kwana ɗaya ku koma. Ba tare da ya magana ba cikin takaici ya fice daga gidan. Kaftin zaune a cikin ɗakinsa da waya, sun gama waya da Kalim kenan. Ba su wuce minti 10 ba sai gashi ya kira. Dariya dai shi ma ya faɗa cikin matsala, mahaifinsa ya fahimci bata yaran mutane yake. Ya ba shi wata da ya fidda mata ko kuma ya masa aure. Matsalar da suke ta faman samun maslaha kenan. Ali ya ba shi shawara ya gaggawar samun mai hankali wadda baya son ta in har ta kwanta masa kafin a yi masa irin nashi. Amma sai ya duba duk abokan iskancin nasa bai ga wacce zai iya yin aure da ita ba. Ko yadda suka gama ya gama ba shi shawarar ya kokarta ya samu kafin a yi masa irin nasa. Shegen sama, kai ma ka faɗa hannun Daɗi duk ya rikita ka ko? Aliyu, I'm done, rayuwata ta ƙare, ya furta zufa na keto masa. Jin abin da ya faɗa sai ya tashi tsaye ce, lafiya? Babu lafiya kaftin, mahaifina ya aura mini wata cousin ɗina Umaima. Can you imagine he's asking me when to bring the bride? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kai ma ka shiga situation irin nawa? Kaftin ya furta yana tausayin halin da zai shiga. Ya gaya mini in a week za su kawo ta, sannan auren ba saki tsakaninmu. Ya salam, yanzu menene abin yi? I really don't know. Gashi na tsani yarinyar, wata irin yar masifar iya yi ne da ita, ga shegen shagwaba da salo. Wallahi tana kallon ka kamar za ta cinye ka. Yarinyar is educated, she finished her degree a Jami'ar Bayero. And tana irin su catering a social media nan. Kawai ni bana son ta, dan ta cika spraying. Yarinyar nan tun da aka aura min ita rayuwata ta ƙare, saboda komai na rayuwata za ta ringa dijin. Gayu on is different, kar ka manta. Ni fa jahila aka aura mini, kazama da gigiya mai rashin kunya. Kuma ka gaya mini yarinyar is mad in loving you. You will get peace in your comfort house. Saboda in mace tana son ka za ta yi tolerating any shit in your life. Ni ko Jummalo ta gaya mini da ma mutuwa ne ban da ba. Duk damuwa da yake ciki sai da ya dariya. That girl is very childish, za ta iya faɗin komai, ba ta da hankali fa. Ka gani, naka matsalar is different. Saboda ko banza an aura maka matar da it will be usable to your life. Za ta ringa maka abinci, caring of the house and security in you daga matar banza. Ta kuwa babu abin da take da shi na mace.
Sannan ba ta da kunya, gashi an hana ni neman matan banza, kuma an aura mini wacce take babu amfani a gona. I feel your pain, story, Khalil ya furta masa shi da ya kawo tasa damuwa sai ya bige da bashi haƙuri. Ka yi addu'a kai ka sanya auren albarka tun da an daura. I will do that, ya furta tare da ya masa sallama ya kashe wayarsa. Ali ya jifa da wayar kan gado yana tausaya abokinsa duk da tashi jarabawa da sauƙi a ciki. To fatan da ya dawo daga Zaria sai tunaninsa ya karkata ga shawarar da anti ta bashi. Wata zuciyar tana bashi shawarar ya amince kawai, ya san ko zai ɓata lokacinsa ba zai wuce shekara ɗaya ba. Amma kuma damuwarsa yadda zai iya tackling da rashin kunyarta, musamman yanzu da ta ga ta goge, ta zama mai kyau, ko magana take tana wani fusgar kai. Ya daɗe yana tunanin shawarar da ta bashi. A cikin kwanakin sai ya yanke shawara ya amince kawai. Zai jure damuwar kusanta kansa gare ta, amma duk da zai yadda da shawarar, rashin kunyar na in ce masa ba zai ɗauka ba fa. Yana zaune yana wannan tunanin ya ji kiran sallah. Miƙewa ya zuwa masallaci, bayan ya sallah ya zauna a cikin falon suna magana da daɗi. To bari mu dakata nan masu sauraro, za mu da mu ɗora daga inda muka tsaya. To dai ga Safiya ta goge ta zama vanci, ta zama mai capacity. Ya zaman zai kaya kuma a karo na biyu idan ta koma, shin ma za ta yadda ta koma ɗin kuwa? To ya kaftin zai yi da shiga rayuwarta da zai yi na shekara har ɗaya da wannan amincewar da ya yi? Tom, mu je zuwa dai, shin zai tabbata ta zama sojar da take buƙata ta zama? Burinta zai cika? Ya wannan zama zai kaya ne? Mu je dai zuwa masu sauraro, akwai fatarka-tarka, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, wannan lamari zai ba da citta. Mu je zuwa, wasan ma yanzu muka fara shigansa. Sai mun da za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Muna godiya masu sauraro, muna kuma ganin fatan alkhairi da kuke miƙo mana tare da addu'o'i. Mu ma kuma muna mai muku fatan alkhairin. Bisalam, na gode.